الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, kamar yadda gwamnatin Kano ta yi ikirarin cewa ita gwamnati ce wadda take kare martaba da kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan maganar abinda gwamnatin Kano ta faɗa, abinda shugaban gwamnatin ya faɗa kenan, abinda waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin suka faɗa kenan. Duk da dai mun san wannan a abinda muke zargi magana ce ta siyasa yasa suka faɗi wannan, saboda kusan abubuwa da yawa na ƙarara sun bayyana cewa sun tasar ma yi wa Malam Lawan zalunci, shi yasa to sai suka fito suka kare kansu da wannan magana. Abin da yasa ya tabbata cewa wannan magana da suka faɗa magana ce ta siyasa, magana ce ta ribatar hankalin al'umma, shine a bayan 'yan kwanaki kaɗan da kururuwar da aka yi kan abin da ake ƙoƙarin maƙalawa Malam Lawan Triumph na sharri, an samu waɗansu daga cikin jigajigan malaman ɗariƙa, musamman irin su Alkarmawi, wanda ya fito ya siffanta Annabi da raƙumi. Idan ana zargin cewa Malam Lawan ya siffanta Annabi da ɗan akuya, bayan ƙage ne, bayan ƙazafi ne, abin da ake so a yi Malam Lawan ɗin kenan. Amma Alkarmawi ya fito ƙarara ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da raƙumi, ba siffanta ba, ya ce kurun duk wanda ya ga raƙumi a mafarki ya ce Annabi ya gani. Amma abun kunya, abun mamaki, abun Allah wadarai, wanda duk mai hankali kuma ya gane cewa wallahi wannan gwamnatin so take ta zalunci Malam Lawan kurun, ba wani abu ba. Duk mai hankali, ba ina nan magana da bugaggu waɗanda suka sha bid'a, suka sha shirka, suka ƙoshi ba, su nake magana kai ba. Ina magana da waɗanda suke masu hankali, waɗanda suka san abin da suke, a cikin yan ahlus sunna suke, ba a cikin yan ahlus sunna suke ba, ko a wani ɓangare suke, in dai suna da hankali suna iya gane a abin da ya kamata su gane. To da su nake magana a yanzu. Saboda haka ta bayyana, kowa ya gane inda aka sa gaba, kowa ya gane irin zaluncin da ake ƙoƙarin a yi, domin in gaskiya ne maganar Alkarmawi, yin ta ma ba a yi, kuma wallahi kun ci ƙarya kun kwana da yunwa. Yadda kuka fito kuke ƙoƙarin a zaluntar wancan, zaluntar wannan malamin, Malam Lawan Triumph kenan, Allah ƙara masa lafiya, da sunan kuna cewa ya taɓa, wallahi sai kun nemo Alkarmawi, sai kun ruko shi. Yadda kwamitin shura ya wasa marasa adalcin ciki, suka wasa wukarsu dan ganin sun ci mutuncin Malam Lawal, sai sun kama shi da laifi. Sai kun nemo Alkarmawi, sai kun tutse shi, sai kun yi masa tambayoyi a bainar jama'a yanda kuke son ku yi Malam Lawan. Abu na gaba, abin da ya shafi rikita-rikita tsakanin gwamna da kwamishinan 'yan sanda. A ko shakka babu, ai ta bayyana a fili, kuma gwamna da shi da mukarrabansa na gwamnatin 'yan Kwankwasiya, ai kun gama faɗuwa ba nauyi. Abin da yasa kuka gama faɗuwa ba nauyi, a ce kwamishinan da ya zo hanya ta kawo shi zai zo ya huce, wanda ya zo aikin sa na ɗan sanda kurin ya kawo shi, an waye gari ya fi ku jama'a, ya fi ku masu son sa na tsakani da Allah. Abin da yasa na faɗi haka, daga lokacin da gwamna ya yi magana cewa yana son a cire ko a'a wannan kwamishina ɗin abin da yake yi bai kyauta masa ba, ma'ana yana kiran a cire masa shi a kawo masa wani, daga lokacin mutane aka ga sun yi tururuwa, sun fito sun yi zanga-zanga akan ba su ƙaunar a cire musu wannan kwamishinan. Kuma ni ma ni ban je cikin yan zanga-zanga ba, amma ina cikin waɗanda ba mu so a cire shi. Domin kuwa dalili na farko, a faɗan daba da ya rincaɓe a Kano wata 2 da suka huce, wallahi babu wanda yake tsammanin lafawar wannan faɗan dabar zuwa yanzu. Amma cikin yardar Allah, wannan kwamishina ɗin ya yi amfani da ƙwarewarsa ta ɗan sanda, ya yi amfani da ƙwarewarsa ta harkar tsaro, da taimakon Allah yanzu an wayi gari faɗan daba a Kano ya ragu, ƙwacen waya ya ragu, ba irin da ba kullum sai ka an kashe wani, an yi kaza. Shi yasa dama maganar da na yi kwana 2 da suka wuce ko uku, na ce abinda nake zargi a cikin yaran nan da suke yin ƙwacen waya, suke harkar daba a Kano, na ce ni ina zargin akwai waɗanda kwamishinan 'yan sandan nan ya sa a gaba. Shi yasa wannan gwamnatin tasu wacce take Muna zargin cikin manyan 'yan daban nan akwai waɗanda wannan gwamnatin ke ɗaure musu gindi, wanda kuma ko shakka babu duk wanda ya kwana ya tashi a garin Kano ya san cewa waɗannan 'yan daban, manyan su da ƙananun su, akwai waɗanda manya-manyan 'yan siyasa ko waɗanda suke riƙe da madafan iko ko kuma waɗanda ba sa riƙe da madafan iko, billahi lazi tare da waɗannan 'yan daban suke. To sai muke zargin cewa lallai kwamishinan 'yan sandan nan ya takura 'yan daba, ya sa su a gaba, waɗanda kuma 'yan daban nan waɗansu yaran 'yan siyasa ne waɗanda ke riƙe da mukaman siyasa a cikin gwamnatin. Saboda haka shi yasa sai suke ganin cewa tunda ya matsa wa yaran su, to ba za su yi mai sharri su yi masa kazafi. Muna kira ga National Security Advisor, muna kira ga IG, muna kira ga duk wanda yake da hannu cikin harkar tsaron ƙasa baki ɗaya, ba wai tsaron state ba, a tsaron ƙasa. Saboda haka abubuwan da gwamna ɗin ne yake faɗa ruɗu ne, maganganu ne na san rai. Kada wallahi ku biye masa, kada ku yi ƙoƙarin canza kwamishinan 'yan sanda in dai ba lokacin canza shi ne yayi kuka ga ya kamata ku canza shi ba. In dan maganarsa ne, wallahi kar ku canza shi, domin ko kun canza shi, in kun kawo wani, in ya biye masa, wallahi Kano sai ta hargitse gabaki ɗaya. Ko da yake idan Kano ta hargitse, wallahi kanka kai wa asara, domin ba abin da ya dafa gwamnatin tarayya za ta turo maka state, za ta sa muku dokar ta ɓaci a sutale ka har ta kai ga kai wasa, wallahi an tsige ka, an wuce babinka. Saboda haka idan rawar kafarka da rawar kafar waɗanda suke baka shawara har ta kai ku ga kun zo kun yi abin da kuka yi, wanda abin da muke zargi watakila daga nan zuwa 'yan kwanaki 2 masu zuwa, muna zargin labarai na tashi cewa kun gayyato samari daga 44 local government za su zo su yi zanga-zangar cire musu kwamishinan 'yan sanda. Wallahi kun gama jin kunya. Shi fa kwamishinan 'yan sandan nan, waɗanda suka zo suka yi zanga-zanga dan shi ba kira su ba, su ne a karan kansu suka ga cewa kwamishinan nan ya yi musu abun bajinta, ya kamata su fito su yi zanga-zanga su nuna cewa suna son kayansu. Domin kwamishinan 'yan sandan nan ba gwamna aka kawo ba, ba kai aka kawo ba, kai kanka gwamna an dasa ka ne dan al'ummar Kano. Ka gane, ba fa kai ne Kano ba, 'yan Kano, jama'ar Kano su ne Kano. Kai gwamna ne, kai mai hidimta musu ne, kai sunanka mai musu aiki. In babu al'ummar Kano, babu Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna. Da su ne al'ummar Kano aka tattara ya zama ka samu mukamin gwamna a matsayinka na Abba Kabiru Yusuf. In babu su, billahi lazi baka isa ka zama gwamna ba inda ba jama'ar Kano. Saboda haka yana da kyau mutane su gane commissioner of police ɗin nan an kawo shi ne don al'ummar Kano, kuma aikin da yake wa 'yan Kano, majoratin 'yan Kano sun yaba da aikinsa, sun ga ci gaba, sun ga tsaro, sun ga abin da suke so su gani dangane da abin da ya shafi zaman lafiyarsu. Ta yaya kurin wani saboda yana gwamna sai ya miƙe tsaye ya ce baya son ganinsa, bayan a baya duka irin dabarun da yake tunanin cewa ya amfani da su ya kasa tackling na 'yan daba, ya kasa tackling na 'yan iskan gari da suke wa mutane kwacen waya? Amma mutumin nan ya iya bakin kokarinsa, wanda kuma wallahi muna gode masa, kuma muna masa fatan alkhairi, muna masa addu'a ta Allah subhanahu wata'ala ya sa masa albarka cikin aikinsa, wannan commissioner of police din. Kuma wallahi yadda gwamna yake kira gwamnatin tarayya ta canja shi, mu kuma muna kira. Duk da wani zai ce mu asuwa, ai ƙarya mutum yake ce mu asuwa, ƙarya kake yi, mu da mu ne ka zama gwamna. In wani wai yaron dan siyasan, in wani yaro cikin yaran yan siyasa ya fito ya ce mu asuwa ba mu isa ba, ƙarya. Duk wanda zai zo ya mana bara, ƙarya ne. Mu ake mulka, sai da mu mutum ya isa ya zama gwamna. In babu mu baka isa ka zama gwamna ba, don baka isa ka zama gwamnan dabbobi ba. Saboda haka mu mun san mu ne kai, kai kuma wallahi ba kai ne mu ba, domin an yi gwamnoni sun shuɗe tantani, an gama da su, sun sauka, waɗansu sun nemi mukamin ba su samu ba, duka waɗannan saboda mu ne. Saboda haka ba wani wanda ya sai mana kuri ya buɗe mana ido. Yanda gwamna yake da yanci ya magana, constitutionally ya ba shi dama, yana da right ya ce kaza, haka mu muna da right mu faɗi kaza da kaza, ba wanda ya sai hana mu faɗa. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, commissioner of police, abin da ke faruwa a yanzu a Kano shine ya cancanci a bar shi a garin, domin shine ya san makamar aiki, shi ya san yadda zai yi maganin 'yan iska, domin gashi yana maganin su. Sannan mutanen da za a je a gayyato don su zo su yi masa zanga-zanga, wallahi tallahi muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira ga commissioner of police, wallahi waɗannan mutanen ku haramta duk wata zanga-zanga, domin tana iya kawo tashin tashina. Domin a yadda garin a yanzu garin yake under probability rikici yau ko gobe, kamar inda waɗansu suke nema su kitsa shi, rikicin babu gaira babu dalili, rikicin da gangan.
A haka amma za a je a gaito wasu 'yan iska wai su zo su yi zanga-zanga. Kuma wallahi kun ji kunya, tunda sai da kuka je kuka biya mutane kuɗi sannan, in har zargin ya tabbata, sai da kuka biya kuɗi sannan za a zo a yi zanga-zangar ba a san kwamishina. Amma commissioner of police bai biya kuɗi ba, bai biya ko sisi ba, haka mutane suka fito saboda suna ƙaunarsa. Ai ku kun san ɗan sanda ba zai bada kuɗinsa ba wai dan a zo a yi zanga-zangar ana son sa. Shi me in an cire shi daga nan ma za a kai shi wata ila, mai yiwuwa a cire shi daga nan a kai shi Port Harcourt. Port Harcourt ko kuɗin da ake samu a gurin ya fi Kano. Mai yiwuwa ana iya cire shi daga nan a kai shi Lagos, a kuɗin da zai samu a Lagos ya fi Kano. Ko a cire shi daga nan a da shi Abuja a yi masa wani babban mukami, kuɗin da zai samu ya fi abin da zai samu a Kano. Saboda haka bai da buƙata ne ba mutane kuɗi su fita su yi zanga-zanga. Ku kuke da buƙata, saboda abun kunya, harkar tsaro kun siyasantar da ita, kun mai da ita wani gefe, kamar yadda harkar mutunci ko kamar yadda mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuka murda abun ya koma siyasa, haka yanzu harkar tsaro kun siyasantar da ita, kun siyasantar da ita. Iya ƙarshen abun kunya kenan. Kuma wallahi wannan ita ce bakar gwamnatin da a tarihin Kano ba a taɓa ganin irin ta ba. Saboda haka a ƙarshe dai muna kira gwamnatin tarayya, commissioner of police ɗin kar ku cire shi, ku bar shi, shine daidai da tsaron da kuke buƙata a Kano. Daga kun cire shi to za ku ga matsala, domin za ku kawo wataƙila wanda bai san makamar aikin ba, sai ya kunda sai ya da farko ya fara bincike suwaye 'yan daban, suwaye ogogin 'yan daban, ya zai tackling case ɗin. Kun ga an da shi, amma wannan ya fara gane bakin zare. Barinsa shine zaman lafiyan Kano, cire shi shine me? Shine hargitsin Kano wanda ba ma fata. Da wanda muke fatan Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya, kuma ya bamu zaman lafiya, kuma ya bamu shugabanni na gari, kuma ya zaunar mana da Kano lafiya, ya kawo mana ciniki a kasuwanninmu masu albarka mai amfani. Allah ya nuna mana daidai.